GTR Hausa aka kamo a wannan dare na Juma'a 20 ga watan Maris na shekarar 2026 a cikin rahoton yaƙin Iran kuma Amurka da Isra'ila. Kuma yau ɗin ma ga abin da muka kaloto muku waɗanda suka faru daga safiyar yau zuwa wannan dare. Mu fara da yadda Iran ta gargaɗi Birtaniya kan baiwa Amurka sansanoninta. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi ya shaida wa Birtaniya cewa baiwa Amurka damar yin amfani da sansanoninta tamkar shiga yaƙin ne. Araghchi dai ya bayyana haka ne yayin wata waya da ya yi da takwaransa na Birtaniya Yvette Cooper, inda ya shaida masa cewa duk wani taimako da Birtaniya ta baiwa Amurka to zai iya ƙara ta'azzara yanayin ne. Araghchi ya kuma zargi Birtaniya da sauran ƙasashen Turai da nuna son kai kan abin da ya kira tsokana ta ƙiri-ƙiri da Amurka da Isra'ila ke yi. Rahotanni na cewa Araghchi ya kuma yi kakkausar suka ga Birtaniya bisa ƙin sukar hare-haren Isra'ila a ma'adanar gas ta South Pars na Iran. To sai dai tuni Birtaniyan ta ce bata baiwa Amurka sansanoninta domin ta yaƙi Iran ba. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ne ya bayyana hakan, inda ya ce ƙasarsa bata amince ta ƙyale Amurka ta yi amfani da wasu sansanoninta na soji ba, amma kuma ta ce za a yi amfani da su ne ko wajen kariyar kai dangane da kai hare-hare a cibiyoyin ƙera makamai masu linzami na Iran. Haka kuma Firaministan ya ce Birtaniya ta ɗauki darussa daga kurakuran da aka tafka a Iraki, wanda shi ya sa ma bata shiga shirin kai wa Iran hari ba tun da farko. Babu dai tabbacin abin da Amurka ke shirin yi da sansanin na Birtaniya, amma kuma an ga yawaitar hada-hadar Amurkawa a sansanin sojin sama na Gloster, inda ake ganin jirage masu jefa bama-bamai na sauka da tashi. Ita kuwa ƙasar Siriya ta ce tana ƙoƙarin kamewa daga shiga yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Siriyan Ahmed Al-Shara ya ce yana ƙoƙarin ganin ƙasarsa ta kame daga shiga rikicin na Gabas ta Tsakiya. A cewa Ahmad, abu ne a fili cewa Siriya ta kwashe fiye da shekaru 15 na fama da rikici, amma yanzu tana zaune lafiya da maƙwabtanta da ma ƙasashen duniya baki ɗaya, kamar yadda ya faɗa a wajen bikin sallar Idi. Ya ƙara da cewa abin da muke gani yanzu haka na faruwa wani abu ne sabo irinsa na farko tun bayan yaƙin duniya. A ƙarshe ya ce sun yi lissafi na ƙoƙarin gujewa sake faɗawa yanayin tashin hankali da rikici domin suna buƙatar ci gaban da suke samu ya ɗore. A nan kuma harin Isra'ila ne ya kashe kakakin dakarun juyin juya halin Iran. Dakarun juyin juya halin Iran sun tabbatar da kashe kakakinsu Ali Muhammad Na'ini, kamar yadda kakakin rundunar tsaron ƙasar ya bayyana. Kamfanin dillancin labarai na Fars ne ya rawaito labarin, inda ya ƙara da cewa an kashe Na'ini ne a safiyar yau Juma'a. Na'ini ya kasance mai magana da yawun rundunar ne har lokacin da hare-haren Isra'ila suka kashe shi. Aƙalla jiragen dakon ɗanyen mai 100 ne suka wuce ta mashigin Hormuz bayan fara yaƙi. Wasu alƙaluma da sashen bin diddigi na BBC ne ya tantance mashigar duk da yanayin hare-haren da Iran ke yi a jiragen da suke wucewa. Duk da cewa wasu makamashin na wucewa, an samu raguwa da kusan kashi 95 na hada-hadar ɗanyen man fetur na duniya. Alƙalman dai mai nazari kan sufurin jiragen ruwa Kafala ya bayyana cewa jiragen dakon ɗanyen mai guda 99 ne suka wuce ta mashigar, ta yadda kusan biyar ko shida ke wucewa a kullum. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce suna son tattaunawa da Iran, amma babu wanda za su tattauna da shi. Trump dai ya bayyana haka ne a wani ƙwarya-ƙwaryar taron manema labarai, inda ya ce suna son tattaunawa da Iran ɗin, amma kuma babu wanda za su yi magana da shi. Sai dai kuma Trump ya ce suna jin daɗin hakan, inda ya ƙara da cewa Iran na da burin mamaye Gabas ta Tsakiya, inda ya nanata cewa idan da a ce suna da makamin nukiliya da za su yi amfani da shi. Ana dai yi wa kalaman Trump kallon shiga tsaka mai wuya bayan kashe jagororin jamhuriya da dama da Amurka da Isra'ila suka yi na samun haƙiƙanin jagoran da za su tattauna da shi. Amma dai masana na cewa kawar da Khamenei da wasu manyan jagororin ƙasar babban matsala ce, kasancewar sabbin jini da ke da ra'ayin riƙau za su iya tasowa kuma su ƙi saurarar kowa. Jagoran addinin Musulunci na Iran, wato Mujtaba Khamenei, ya musanta ikirari da rahotannin cewa Iran ta kai wa Turkiyya da Oman hari. Khamenei ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwar ta Iraniyawa murnar zagayowar bikin shekarar Nowruz, inda Mujtaba ya ce Iran tana matuƙar mutunta maƙwabtaka, musamman waɗanda ke gabashi, da bayyana cewa Pakistan tana da muhimmanci sosai A wurin mahaifinsa. Haka kuma ya ƙara da cewa yana ɗaukar matakan da suka dace wajen ƙulla alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen Afghanistan da Pakistan. Dangane da hare-haren ramuwar gayya da Iran ke kaiwa a ƙasashen Gabas ta Tsakiya kuwa, Mojtaba ya ce Iran bata kai hari Turkiyya da Oman ba, kasancewar suna da kyakkyawar alaƙa. A don haka ya zargi Isra'ila da yaudara domin ta raba kan Iran ɗin da maƙwabtanta. To sai dai ƙasar Amurkan ta ce za ta aike da sojojin ruwa 2,500 zuwa Gabas ta Tsakiya. Wasu jami'an Amurka da ba a bayyana sunansu ba sun ce Amurka na shirin sake aikawa da dabban ƙarin dakaru da jiragen yaƙi na ruwa zuwa Gabas ta Tsakiyan. Jami'an na Amurka sun ce dakaru kimanin 2,500 za su bar sansanin USS Boxer da kuma runduna ta 11 da ke California zuwa Gabas ta Tsakiya. Wani jami'in ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa aikewa da sojojin na zuwa ne makonni 3 kafin buƙatar su. Ita kuwa Hukumar Kula da Makamashi ta Duniya ta nemi ƙasashen duniya su rage amfani da makamashin. Shugaban hukumar Dr. Fatih Birol shi ne ya buƙaci gwamnatocin ƙasashen da su yi duk mai yiwuwa don rage buƙatar man fetur, ciki har da ƙarfafa mutane gwiwar yin aiki daga gida da kuma rage kuɗin ababe da kilomita 10 a cikin sa'a ɗaya. Haka kuma ya ce cikas ga tsarin samar da makamashi na duniya da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ya kawo shi ne mafi girma a tarihin kasuwar mai. Haka kuma shugaban hukumar ya buƙaci mutane da su guji tafiye-tafiye ta jirgin sama a inda hakan zai yiwu. To mu karkare labaran namu yadda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana ƙasashen NATO a matsayin matsorata. Trump ya kira su da matsorata ne saboda matsayarsu da rashin goyon bayan Amurka wajen tursasawa Iran ta buɗe mashigin Hormuz. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, ya ce mambobin ƙungiyar sun koka kan tsadar man da aka tilasta musu biya sakamakon yaƙin, amma ba sa son taimakawa wajen buɗe mashigar ruwan Hormuz. To abin da muka kalato muku kenan a wannan dare na Juma'a 20 ga watan Maris na shekarar 2026. Fatan za ku biyo mu a gobe Asabar domin jin wasu sabbin labaran da suka faru a daren yau zuwa wayewar garin Asabar ɗin dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.